أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shine shiri na 14 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyinmu. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya akan menene hukuncin magidancin da ke tilasta ma 'ya'yansa yin azumi alhali ba su balaga ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu al atammani al akmalani ala khairi khalqillahi Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Farko dai magidanci a haƙƙi ne a kansa ya ɗora iyalan gidansa akan abin da yake tarbiyya ta addini.
Na'am. Na'am.
Shi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa cewa ya kama hannun iyalansa ya raba su daga barin cin wuta.
Haka ne.
Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara.
Na'am. Hijab.
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin azumi akan sallah ya ce a koya wa yara sallah suna 'yan shekara 7.
Na'am. Haka.
A buge su in sun kai shekara 10 ana nusar da su su yi sallah, amma suna ƙin yi.
Na'am.
Wannan saboda wato shi ice tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi, ake tanƙwara shi.
Ake lanƙwasa shi. Haka ne.
Idan ya taso da son sallar ba wai sai ran da ya balaga kaɗai sai a ce ya yi sallah ba.
Na sa shi.
Haka ma azumi.
Na'am.
Idan aka ce sai mutum ya balaga kawai rana guda a saka shi azumi, zai wahalar da shi kuma ba dole ba ne ba ya iya jurewa a karan farko.
Gaskiya.
Amma idan yaro ana saka shi yana azumi tare da sauran mutane, ko da shi ya yi azumin yadda ya ga dama, tunda yaro zai iya yin 10 a wata ko ya yi 5 a cikin Ramalana, ko wani ma ɗaya zai fara da shi a cikin watan Ramalana.
Na'am.
Wani ma da dabara za a ce kai rabi gobe kai rabi, a haka dai ana yawan sha'una shi'ul fitiyani fina ala ma kana awwadahu abuhu.
Gaskiya ne. Haɗa. Awwalu. Na'am.
Yaro yana tashi ne kan abin da babansa ya saba masa da shi.
Haka ne.
Wannan ya saka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da zuciyar littafin Imam Bukhari, suke koya wa yaransu ƙanana azumi, har suka ce idan yaron ya fara kukan yunwa sai a bashi wani abin da zai ɗauke masa hankali, domin idan yaro yana wasa yakan manta da ci ma da sha da komai ma, ya mai da hankali akan wasan.
Sallallahu alaihi wasallam. Azumi. Na'am. Ƙwarai ma kuwa sosai.
Sannan saboda mahimmancin wasa gare shi sai su ba su wani abu kamar ƴar tsana su ringa wasa da shi don ya ɗauke masu hankalinsu, ya mantar da su wannan yunwar da suke ci.
Allahu. Azumi ne. Na'am.
To kaga a cikin wannan abin da muka karanta na yadda magabata suke koya wa yaransu azumi, babu tilastawa a ciki, bal ma har da ƙoƙarin wato ɗauke hankalin mutum da wato yaudararsa da wani abu don ya zamto cewa ya iya jure ma a azumi.
Na'am.
Amma kamar yadda aka faɗa a cikin tambayar cewa wai yana tilasta ma yaransa, a'a, kamata yayi ya yarda da su.
Na'am. Na'am.
Ka sa mutum ya yi abu don yana so, tunda bai kai matakin da za a tilasta masa ba, ya yi abun yana marmari, ya yi ka ringa gwada masa wannan abun ibada ce ake yi don a samu lada a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
Shi ne mafita a wajen gina masa a mustaqbalinsa ko kuma fitar rayuwarsa ta addini.
Na'am.
Sai ya zamto cewa ya saba da yin abun don Allah ba don tsoron ka ba.
Na'am. Ba don kai ba, gaskiya ne.
Amma in ka tilasta masa ko ka wahalar da shi a wannan gaɓar baka kyauta ba, domin ka tilasta masa abin da Allah bai tilasta masa ba.
Ya tilasta masa, gaskiya.
Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba na tambaya, shin wai malam wanda ya karɓi musulunci dole ne sai ya canja suna ko dole ne sai an sa shi wanka?
To, shi wanka idan mutum ya karɓi musulunci, muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da musuluncinsa.
Na'am. Amin.
Kuma shi wanda ya shigar da shi musuluncin, muna roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya bashi ladan da ake samu ga wanda ya shigar da wani musulunci.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali, la ayyahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am.
Allahu akbar.
Da a ce Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shiriyar wani mutum ɗaya a hannunka ya fi maka a baka tarin jajayen raƙuma.
Na'am.
A lokacin su ne abin hawa mafi tsada. Ban sani ba cikin motoci yanzu wacce ta tafi tsada, amma irin bullet proof ɗin nan ko irin wanda shugabannin ƙasashe suke shiga, na san su suka fi tsada.
Gaskiya.
To a ce kamar a baka garken waɗannan. To kaga a nan gurin Malam Usman, farko dole mu ce wa mutane kowa ya ƙoƙari fa ya tallata wannan addinin musulunci. Ballighu anni walau aya wa hadithu an bani isra'ila wala haraj.
Na'am.
Kowa ya isar da abin da zai iya isarwa ko da aya guda ne. Yanzu a ce malam, ka zo duniya ka koma ba wanda ya karɓi musulunci ta hanyar ka kai tsaye ka ba mutum kalmar shahada, ko kuma ka ɗauki nauyin masu zuwa wannan da'awar su samu wanda suka shiga musulunci, ko ka ɗauki ɗawainiyar waɗanda suka shiga musulunci, a ce baka yi haka ba.
Ta hanyar ka. Gaskiya. Tabbas.
Ina gani in baka yi haka ba hakika an barka a baya a wannan damar.
A baya tabbas.
Saboda haka wannan ni'ima ce babba. Shi kuwa wanda ya shiga musulunci yana da wani irin gata wanda ba kowane musulmi ma ke da shi ba.
Haka.
Na farko dai tukunna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa al-islamu yajubbu ma qablahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya musulunta, duk wani abin da yayi na laifi, yayi zina ne, yayi ƙarya ne, yayi tsafi ne, duk wani abin da yake tsakaninsa da Allah ne kawai yayi laifi ne wanda Allah ya hana, shikenan an yafe masa.
Ya yi shi. Allah.
Daga zarar wannan yana daga cikin tuban da suke tuba wacce take tabbatacciya, kawai an yafe masa.
Ya faɗi kalma. Allah. Allah.
Yana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, an riga an gama.
Na'am.
Kawai yadda ake da tababa shine idan akwai wani abu na hakkin wani da ya ci, to sai shi ma ya maida masa wannan hakkin, don Allah baya sauƙi hakkin wani dan wani, ko ba ɗaukan kayan wani abu a bar wani a ba mu wani.
Na'am. Hakkin. Na'am. A ba mu.
To amma kuma abubuwan da ya yi wanda su a mahanga ta musulunci ko da ya yi su a lokacin da ba shi ba musulmi ba ne ba, amma daidai ne. Kamar a ce ya yi tausayi, kamar a ce ya yi zumunci, kamar a ce ya yi gaskiya, kamar a ce ya yi taimako, kamar a ce ya yi wani abin da yake dai a musulunci ma daidai ne. To shi kuma za a ringa lissafa masa shi tun daga balagarsa, za a bar masa kayansa, amma laifi ne kawai za a goge.
Haka ne. To. Allahu.
Kaga zai shigo musulunci da kafar dama, zai shigo da nauyinsa.
Dama.
Ba abin mamaki ba ne ba ran da ya shigo ya fi da yawa daga cikin musulman da tun farko ake ƙirga maka laifinka da wanda yake ba laifinka ba.
Sosai. Allahu akbar.
To kuma da ya ce yanayin waɗanda suke shiga musulunci tun da ba san hukunce-hukunce ba, musamman musulmi inda yana musulmi tun da ran da ya musulunta dole zai yi sallah, sallah kuma ba a yin ta dole sai an yi tsarki. Su kuma rayuwarsu da suka yi rayuwa ce wacce take babu ruwansu da tsarki. Yanzu nawa nawa ce in ka je ban ɗakunan da yake ba musulmai ne suke zama a gurin ba, ko irin gurare da ka je na zamani haka, za ga ko bota tsarki babu. In aka yi bayan gidan ma ana amfani da abin sharewa ne, irin takardar sharewa ne a ringa sharewa da shi, ba a yi tsarki.
Gaskiya ne. Tabbas.
Ko ga duk wanda ya irin wani abun a hargitse yake.
Gaskiya ne.
To ba wai na ce dan wannan ne yasa ake yin wankan shiga musulunci ba. Wankan shiga musulunci saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka musulunta yakan ce musu je su yi wanka, kamar Sumamah bin Asal, wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musuluntar da shi, sai kuma ya ce masa ya je cikin waje wata duhuwar dabino ya je ya yi wanka.
Na'am.
Hakan nan manzon Allah ya sassa wasu wanda ba shi ba ma suka yi wanka a lokacin da suka musulunta.
Na'am.
Saboda haka shi wankan shiga musulunci ba dole ba ne ba, amma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za a ce dan mutum bai yi ba musuluncinsa bai karɓu ba, amma dai sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine kawai abin da aka ɗora masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Bai karɓu ba. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma yadda za ka ga wasu mutum ma zai musuluntar kamar ma wani alfarma za a masa. Ni na san malamar mu ta primary lokacin da muke ƙauyen mu Disina, da ta zo ta musulunta ana kiranta Ezekiel.
Na'am.
Wato ban ji daɗi ba malam, har yanzu na tuna abin ya ɓata min rai.
Subhanallah.
Sai da aka saka ta ta siyo rago Aka yi wani dafe dafe, aka ɗora mata ɗawainiya mai tarin yawa.
Inna lillahi.
Wallahi ina Allah Allah yaya za a yi in samo wannan matar saboda na biya ta abin da aka wahalar da ita na banza.
Inda take. Rai, abin da aka wahalar da ita wancan. Kai, la ilaha.
Akwai kuma wanda na sani sun zo musulunta a lokacin, amma saboda rashin mallakar waɗannan abubuwan ya sa ya zamto cewa aka bar su suka aka ma ƙi yadda a ba su musuluncin.
Inna lillahi. Aka bar suka tafi haka.
Shi yasa kun ga waɗannan abubuwan da suke faruwa da mu a cikinmu, musamman yankunan mu na arewa, yadda muka rage ga sauran waɗanda ba musulmi ba, mun kasa haɗiye su su shiga musulunci.
Inna lillahi. Gaskiya, gaskiya.
Akwai fa laifuka manya-manya na sarakunan da suka jagoranci mutane a wancan lokaci, waɗanda kuma da sunan musulunci.
Da musuluncin ƙwarai kuwa.
Kuma har yanzu akwai laifukan wasu daga cikin sarakunan, kamar yadda wasu da yawa daga cikinsu kuma suna taka rawa wanda take mai ban sha'awa wajen wato yaɗa addinin musulunci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Saboda haka akwai waɗannan, akwai waɗancan.
Haka ne.
Mu dawo zuwa gaba ta biyu ta tambayar.
Gaskiya ne malam.
Tambaya akan cewa dole sai ya canja suna? A'a, ba dole ba ne ba. In dai sunan ba yana ɗauke da wata mummunar ma'ana ba ce ba. Wannan kuma ko musulmi ne, idan yana ɗauke da wani suna wanda yake mai mummunar ma'ana, to dole ya canja suna.
Na'am.
Za ka ga wani lokaci sunayen ai kawai wannan da Larabci ne, wannan da Turanci. Dan yanzu misali mutum ya musulunta sai ya ce maka sunansa David, sai ka ce sai canja, ba Dauda ba ne ba.
Haka ne.
Ko mutum ya ce maka a'a sunansa Ezekiel, ba Zakariya ba ne ba. Ko ce maka sunansa Daniel, sunan wani annabin Allah na cikin annabawan Banu Isra'ila, Daniel. To irin waɗannan sunaye ba dole ba ne ba. In mutum ya ce maka saboda ma wahalan takardu kawai yana so ya ci gaba da musuluncinsa, amma sunansa David ko wani Ezekiel ko wani Matthew, duk wannan ko Yohana, ba laifi ba ne ba. Sai dai kawai saboda zamantakewar mu tana gwada daga jin mai wannan suna ka san musulmi ne, wancan mai wancan suna ba musulmi ba ne ba.
Haka. Ne za a ce musulmi ne, wancan kuma da aka ce.
In baya so ya ringa samun wato ba challenge ba, ba wani challenge zai samu illa in baya so ya ringa samun wato a ringa munana masa zato, a ringa daina masa mu'amalar musulmi saboda daga sunansa, to wannan in ya canja wannan ba laifi ba ne ba.
Challenges. Haka.
Amma in ya zaɓa, wasu ma za ka ga sunayen nasu asali sunaye ne na musulunci, tunda yanzu yanda aka mamaye waɗanda ake zaune da su da abunan, za ka ga wasu lokaci suna sanya sunayen musulmai.
Na'am. Haka.
Har Muhammad, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani wanda ba musulmi ba yana sawa kansa wannan sunan. Za ga irin su Abubakar, irin su Ismail, irin su Musa, Isa, duk suna sa sunan su ma da Larabci.
Har Muhammad.
To kaga mutum in ya muce wannan shine sunansa, ba maganan ka ce kuma canja, ya canja dan sunan ya masa laifin me?
Shi ne fa.
Yawa.
Gaskiya.
Amma kuma in sunan mummuna ne, dole ka gyara. Kamar yadda kwanan nan wata yarinya ta musulunta a nuna, in tambaye ta ce mun sunanta Kwantai, in ce a wannan dole mu canja.
Na'am, na'am.
Kwantai ga fata malam, ga ta yarinya gareriya a son kowa kin wanda ya rasa, kuma ki ce ma sunan ki Kwantai, ai ba daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya ne.
To kaga sai a gyara mata irin wannan abu. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wannan kuma ko da suna yana ɗauke da wani abu na gwada kai, na kambama kai, to wannan shi ma ana gyarawa a mai da abu ya zamto cewa daidai da kowa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canja sunan matarsa, ya ce mata, ta ce sunansa Barra, ya ce sunanki daga yau Zainab. Wani kuma ya ce wa manzo Allah sunansa Shihab, garwashin wuta, manzo Allah ce Hisham.
Allah.
Don shi suna yana da tasiri akan me shi. Suna na da tasiri akan me shi. Sa'id ibn Musayyib, ɗaya daga cikin manyan magabata, sunansa Sa'id ibn Musayyib ibn Hakam ibn Hazan al-Kulafi. Kakansa Al-Hazan ibn al-Kulafi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ma'anar kalmar Al-Hazan bakin ciki.
Eh.
Ya ce manzon Allah ya ce masa ya canja sunansa, sai ce ni dai a bar min sunan da iyayena suka saka mu. Manzon Allah sai ya ƙyale shi. Sai Ibn Musayyib yake cewa a sanadin wannan kuma sai zamto cewa zuriyar mu tana gamuwa da abubuwan bakin ciki kala kala, saboda mun ki canjawa daga wancan sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa kakana da ya canja.
A'udhu billah. A'udhu billah.
Saboda haka shi suna yana da kyau, yana ka samu mai kyau. Shi yasa mafi soyuwar suna a gurin Allah Abdullahi wa Abdurrahman, Abdullahi wa Abdurrahman, wa astaqu al Harith wal Humam, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Allah.
Saboda haka canja suna in ba yana ɗauke da wata ma'ana mummuna ba, ba laifi ba ne ba.
Sosai.
In ya ce zai bari a yanda yake, ba laifi ba ne ba. Ko da za a ci gaba da kiransa da sunan.
Haka.
Turanci, maimakon Dauda a ce masa David, ba laifi ba ne ba. Ai saboda mu din ma gashi muna da sunan musuluncin kuma, amma akwai wasu sunayen mu sun ana kiran mu da sunayen mu na Hausa.
Haka ne.
Yanzu wanda ake kiransa Gambo, ai kaga wanda ya biyo bayan yan biyu.
Sosai.
Wanda ake kiransa Talle, wanda mahaifiyarsa ta mutu yana jariri.
Haka ne.
Wani kuma wanda aka ce masa Barau, kaga wanda ake haihuwa suna tafiya suna komawa.
Na tawabi.
Hakan nan za kuma ana kiran muna nan ana kiransa. Yanzu haka ba mamaki ba ne ba.
Ana kira.
Kai ma Malam Usmanu, na tabbata a gida ana ce maka Manu. Tsakaninka da Allah ba faɗa? Ana faɗa, saboda Fulani haka kuke faɗa.
Ni Shehu ake ce.
To Shehu, to kai Shehu ne. Ai Shehu Usman dan Fodiyo ne. So kaga dai, kaga ba shi Usmanin asalin da ba Shehu ba ne ba, amma yanzu kai ana ce maka Shehu.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To saboda kaga duk irin wannan sai su Barau din ne ke daidai yake.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba, malam, yana tambaya akan a hukuncin matan aure wanda suke zuwa makarantun Islamiyya, alhali makarantun kuma mazaje ne ke karanta zuwa.
To Malam Usman, wato wani abun in aka tambaya sai ka ji kamar me yasa aka tambaya ne?
Na'am.
Sai ka rasa me tunanin mutane. So ake yi mata su zauna a cikin jahilci.
Nadal.
Wannan fa aƙidar cewa mata su ci gaba da zama a haka, kansu ba a waye ba, ba su da masaniya akan lamura, ba su da ilimi, aƙida ce ta jahiliya wanda musulunci ya kawar da ita. Ka sani a cikin waƙe-waƙen jahiliya wani mawaƙi na cewa malin nisa'i walil khitabati wal amala hadha lana walahunna minna an yabitna alal janaba. Cewa banda dai ƙarshen duniya irin tasu jahiliya, cewa me haɗa mata da ilimi da koyon karatu da rubutu, har ma a ba su aiki, a ce an wakilta su akan wani abu. Ya ce wannan ai namu ne mu 'ya'ya maza. In mata suna da wani amfani bai wuce kawai mu kwana da su, su tashi suna masu janaba ba. Shine amfanin su gare mu. Kaga kawai an mai da su ya sun zamto kamar wasu bayi na maza.
Ba su da amfani.
Bayan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa yake innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Mata daga gansu nan wato warin takalmi ne na 'ya'ya maza. Wato akwai abin takaici idan na ga wasu na maganar wai nema wa mata 'yanci ko wato wani shiri na musamman don bunƙasa ilimin 'ya'ya mata.
Yanci. Mata.
Yanzu don Allah mu musulmai mu ne za a faɗa mana wannan zance in ba don mun yi watsi da koyarwa da karantarwar addininmu ba.
Allah ya tallahi.
Kawai idan muka ɗauki Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka shiga cikinsu muka ga yadda musulunci ya yi wa mata gata.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya yi musu gata. Yi.
Yanzu wani yana da bakin da zai zo ya yi magana akan me? Akan maganan mata. Wasu masu ruɓagon baki malam, wanda ba su ɗauki matan da daraja ba, wanda suke mai da su abin talle, al'aurarsu ita ce abin neman kuɗin su.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi. Wallahi malam.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga irin yancin da ya ba wa mata da fa can Malam Usmanu a musulunci, kamar da Qur'ani ya ba mu labari, kuma ya zo a cikin hadisi ruwayan Abu Dawuda cewa Yahudawa da Nasara idan mata suna haila ba sa cin su abin da suka dafa, ba sa shan abin da suka gauraya, sukan fitar da su daga gida su je su musu wata 'yar bukka a bayan gida.
Ya ba wa mata. Ya sun gama haila.
Shine ya sun gama haila su dawo. Shine aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin mu ci gaba da yin haka? Sai manzon Allah ce isna'u kulla shay'in illa nikah.
Allahu
Ku yi komai da su in ban da sexual intercourse, saduwa irin ta ma'aurata.
Allah. Ta ma'aurata.
Shine kawai abin da aka hana. Amma ko da zai kai zuwa ga wasa, wannan ba laifi ba ne ba. Kuma Qur'ani ya sake sauka ya goyi bayan wannan zance, wa yas'alunaka anil mahib qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahib wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin.
Mutatahhir.
Cewa wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka akan jinin haila. Qul huwa adhan, ce musu shi jinin ne kazanta. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata in suna jinin haila, wala taqrabuhunna, kada ku kusance su hatta ya tuhurna, har sai sun yi tsarki.
Na'am.
Fa idza tatahharna, in sun yi tsarki, fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Da can fa Malam Usman, mata ba a raba gado da su. Musulunci ne ya zo ya sauko cewa a raba gado da su. Da can idan ma bishara aka maka, maimakon ka ba da wani abu da tukuicin an faɗa maka an maka haihuwa, in ya mace ne sai hankalinka ma Ya tashi kamar an faɗa maka labarin mutuwar tsohonka.
Hakan.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun.
Zalla wajen. Am yadussu.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka ba wa ɗaya daga cikin su labarin cewa an maka haihuwa, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, sai fuskarsa ta game, ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, sai ya ringa shiga shawarar ayumsikuhu ala hun, zai riƙe wannan abin da aka haifa masa ne haka a cikin wulakanci, ko kuma am yadussuhu fi turab, ko zai je ya binne a cikin ƙasa ya mahuta da wannan abin takeici. Sai Allah ce ku saurara, ala ku saurara, sa'a ma yahkumun, abin da suke yin aiki na abin da suke aikatawa na aika aika ɗin nan tir ya munana, inji Allah subhanahu wataala.
Sa'a ma.
Saboda haka Malam Usmanu, musulunci da ya ce a koyar da yara mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata ruwaya, shahararriyar ruwayan kishin Bukhari da Muslim, cewa wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi 'ya'ya mata guda biyu, sai ya yi musu tarbiya, za su zamto masa har ya aurar da su, za su zamto masa sutura daga barin shiga wuta. A ruwayan Imamun Nasa'i, wanda yake da 'ya'ya mata guda biyu ya masu tarbiya, wa allamahunna, ya koyar da su addini, Malam Usman. So idan kuma ka ce ba a koyarwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ga mata sun je gurin manzon Allah suka ce ya Rasulullahi, maza fa sun ɗebe duk lokacinka, mu ba mu da lokacinka, kuma mu ma muna son mu san hukunce hukuncen shari'an nan.
Manzo Allah.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zuwa masu alhamis alhamis sallallahu alaihi wasallama yana koyar da su, kuma yakan ji hadda wanda daga cikin sahabbansa Al-Fadl bin Abbas wani lokaci da Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhuma.
Yana karanta da su.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a nan gurin ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masu bayanin cewa duk wacce Allah madaukakin sarki ya karɓi ɗanta guda uku kuma ta yi haƙuri ta mai da lamarin zuwa ga Allah, wannan yaron zai zamto mata ceto daga barin shiga wuta ba.
Sosai. Sosai. Sanadin aljanna.
Sai wata mata ce ya Rasulullahi, hadda mai guda biyu?
Biyu.
Ya ta ce, ya ce mata ya hadda mai guda biyu. A nan ne ma wata ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ya faɗa musu wani zance cewa ya jefa aljanna, ma'ana ya leƙa aljanna.
Hadda mai ɗaya.
Manzon Allah sallama ya ga aljanna a mafarki, ya ga wuta a mafarki sallallahu alaihi wasallama, amma ya ga mafiya yawa waɗanda suke cikin ta duka mata ne, ina nufin wuta.
Ƙwarai.
Sai wata ce ya Rasulullahi, walima ya Rasulullahi, dan me ko maka fi yawa a wuta?
Na'am.
Sai ta manzon Allah ce musu li annahunna yakfurna, saboda ɗabi'an mata suna da wato butulci.
Ashira.
Sai ta ce masa ayakfurna billah, wai butulcin wa Allah suke yi? Sai manzon Allah ce bal yakfurna al-ashira, suna kafircewa mazajen su abun abokan, suna masu butulci.
Zamantakewarsu.
Shine manzon Allah ya faɗa irin butulcin nasu. Wani lokaci idan zaka musu goma ta arziki tsawon lokaci nan da baka samu dama kai ba, sai ka ce me kuma ka taɓa yi mun irin wannan.
Allahu akbar.
Ana samu yanzu da in ke wannan maganar sai wata ta ce a ni ba na yi. Malama, in abin ya motsa ba za ki san da kin ɗan yi ba, sai dai kawai ilimin ki da imanin ki sa ki ɗan yi ɗan kaɗan wani lokaci. Amma dai wannan kan matin mace sai ta yi irin wannan abin wani lokaci ya ɗan gwashi laika kullum a gwada maka baka yi ba, ko baka yi wannan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam Usman, yanzu tsakaninka da Allah, duk lokacin da ka je ka yi wani cefane a gida irin ka za ka burge ɗin, in ka zo sai an ɗan kushe ka, musamman za a tambaye ka wannan nawa ka siya, kana si faɗa sai a ce maka ai an maka wayo ko an maka dabara. Irin wannan ba wani abu faɗa.
Kuma kai sa'a kenan a ce aje a gurin dai. Bata ma kalla ba ta ce aje a gurin.
A shi a gurin. To irin wannan ba wani abu, ka gane? To kawai ai so ake a gyara. So na biyu shi ne ya Rasulullah walima manzon ce li annahunna yakthurna la'ana, saboda suna yawan tsinuwa, aibanta abu yanzu nan sukan abu kullum ba kowa bai iya ba. Na uku ce walima ya Rasulullah, sai kuma mai manzon ce li annahunna yakthurna shakat, suna yawan korafi. To irin wannan abun kawai so ake a dan rage, amma wasu abubuwan a jikin halitta yake ba za a iya rabuwa da su gaba ɗaya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga dai a nan gurin manzon Allah yake zuwa gurin su yake kuma koyar da su.
Yake karantar da su.
Kuma ko a wannan ƙasar ai mun san abin da ya faru tsakanin shi Usman Dan Fodiyo da kaninsa Abdullahi Gwandu da kuma mutanenmu bare-bare na gabas masu daular Kanem Borno.
Haka, haka.
Yana iya dole sai na faɗa. Ai gaskiya ne ko?
Haka ne.
Duk da cewa ni ina gabar ne kai kana yamma.
Da shafe.
So a Malam Usmanu, ai kaga rubuta masa Mashi Usman suka yi Tun da kasa akwai ɗan tsama tsakanin daulolin guda biyu akan cewa yana yin abin da yake ba daidai ba, yana yin biɗa saboda majalisar Shehu Usman Dan Fodio akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren maza.
Na'am, na'am. Tsakanin su ƙwarai sosai. Maza ƙwarai kuwa.
Sai yake suke zargin sa da cewa yana cakuɗa tsakanin maza da mata.
Maza da mata ƙwarai.
Shine yasa Abdullahi Gwandu ya rubuta musu martani akan cewa ai barin su a cikin halin jahilci ya fi hatsari da muni sama da wannan haɗuwar da kuma ma ba haɗuwa ce wanda ke cakuɗuwa ba.
Cakuɗan da ake. Gaskiya ne.
Kawai dai kowanne yana kowanne nasa a fannin. Kuma gashi inda ilimin mata wani aibin aibu ne, da Nana Aisha mata ga manzon Allah ba za ta yi fici ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bal ma Nana Aisha tana daga cikin waɗanda suka fi kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai.
Na'am.
Su bakwai ne wanda kowa daga cikin su ya rawaice sama da hadisi 1000.
Allah.
Sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khair mudar, Abu Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun, kadha Ibn Umar wa Ibn Abbas. Kaga kallabi tsakanin launa ce. Hakan nan kuma ga almajiranta ita ma wanda suke da watan zantuka daga leta, Amra bintu Abdurrahman. Hakan nan, hakan nan, hakan nan, hakan nan, hakan nan cikin waɗanda suka rawaita littafin Bukhari har akwai Zainab cikin warraqi na ba warraqi nan sun ce ba wanda suke da ruwayan Bukhari. Ko da ce wannan zancen ba dole kowa ya gane ba saboda harka ce ta malaman hadisi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Mahallin shahid a nan gurin, Malam Usman, ba aibu ba ne ba, ba laifi ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Kawai dai babu laifi a ce to kuma in mata mazan za su karantar da su a ci gaba da kula wato a hukunce-hukuncen shari'a, kada kuma yanda domin gaskiya ne in bera ma da sata da dawa ma da me da wari. Wani lokaci za ka ga mu'amala tana wuce gona da iri har ka ga an zamto abokai, musamman an jima makaranta.
Haka ne.
Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba, dole a faɗa kuma a gyara don gaskiya gaskiya ce.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Daga ƙin gaskiya sai ɓata.
Sai ɓata. Gaskiya ne.
Dole ya zamto cewa ta rufe jikinta, ta rufe fuskanta a duk wani abin da ke hishma, duk wani abin da yake ake yi wa ajnabi ki wa malamin ki na nesanta gare shi ta hanyar kada ya baki bashi duk wani abin da yake mai wannan dole a faɗa a gyara.
Gaskiya ne.
Amma kuma maganar cewa a bar su ba za su je islamiyya ba, shi yasa za ka ga muke fama da tarbiyya.
Gaskiya ne. Hana.
Daga shi matsalolin da ya sa za ga muna sa yara a makaranta amma kuma ba ma samun wato cikin samun cikakkiyar tarbiyya, saboda iyayen mazan galibi suna da karatu amma ba su da lokaci.
Haka ne.
Yaran kuma an saka su a makarantu, kuma ba zai yiwu a ce dole makaranta ita ɗaya za ta iya
Wannan abun ta yi tarbiyya, ta ba da ilimi.
tarbiyyan yara ba.
Gaskiya.
Dole sai da haɗin kan gida. Ita kuma uwar ba ta da ilimin.
Sosai.
Yanzu da yawa daga cikin matan da 'ya'yansu mahaddata Qur'ani su ba kowa ba ne ba.
Ba ta. Allah ya
Ko inda ya kake tsammanin in uwar mahaddaciya ce, yaron ma mahaddaci ne. In uwar ma ta san addini, yaron ma san addini. Shi yasa za ga gaba ɗaya ake balan balan.
tabbas.
Yaran sai da su je makaranta, in suka dawo gida kuma su ci gaba da rayuwa irin ta iyayen.
Gaskiya.
Wannan shine matsalar. Zai ce yana sa yaro na har ya haddace Qur'ani, ya haddace Qur'ani, to amma kai baka haddace ba. Kai kuma a gidanka ba rayuwar addinin kake ba.
Ayyo.
Ya ba za a samu matsala ba?
Ƙwarai ma.
Shi yasa ake magana cewa in aka samu iyaye mata, al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi, al'ummu ustadh al-asatidati al-ula balagat ma'athiruha lada al-afaqi, ana la aqulu da'u an-nisaa sawafiran bayna ar-rijali yajulna fil aswaqi, fi durihinna shu'unihinna kathiratun ka shu'uni rabbil bayti fil mirzaqi, inji Hafiz Ibrahim sha'ir Nil, cewa al'ummu madrasatun, uwa da ganta nan jami'a ce.
Dole, dole. Makaranta.
Idza a'adattaha, in ka samar da ita zamto cewa ta zamto daidai irin yadda ake son uwa, a'adatta sha'aban tayyibal araqi, kawai ka sami wani wato jami'a na ta ringa maka producing din al'umma.
Allahu.
Ya ce to wannan yana ta ɗaga mana hannu masu ɗauke ɗauke, bari in haƙuri. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Goka nake ce da ku, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.